Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A a a a a a a a a. Maimuna 'yan mata. Yau ke ce a gidanmu haka?
Ni ce mara mutunci.
Mara mutunci kuma? Me na miki?
Kin fi kowa sanin abin da kika yi.
Maimuna kenan. Zo mu je mu shiga na ji ƙorafinki dan na ga da zafi kika taho. Zo mu je ɗaki. Mu je. Ƙawata, ƙawata, dan ɗaki na ce ba kicin ba. Zo mu je, zo mu je. Maimuna. Mu je, mu je, mijina ne yana cikin jin ɗaki. Ya aka yi? Faɗa min, faɗa min dan Allah wani laifi na miki.
Tambaya ta ma kike laifin da kika yi?
To ai ni na san ba miki laifi ba Maimuna.
Yanzu a ce Sakina mijinki zai ƙara aure ko ki gaya min? Ni na ɗauka ina cikin makusantan ƙawayenki.
Gaskiya Maimuna baki da dama. Ni wallahi na ɗauka da gaske laifin ma na miki.
Oh, wannan baki ɗauke shi laifi ba? A ce mijinki zai maki kishiya sai dai in ji a gari?
Dan Allah Maimuna dena. Dena wannan wasan. Ni fa duk abin da ya shafi maganan kishiya. Kishiya wallahi tallahi ban san sa. Ba na son sa. Ni kaɗai ne a cikin gidan mijina da ni da shi muka rayu mu kaɗai a ciki kuma tare za mu mutu ba wata wanda za ta shigo cikin gidan nan.
To ita waccan ɗin da ya aura a gidansu za ta zauna kenan.
A'a. Maimuna dan Allah ki bari. Me yasa ke so ki tare min da hankali? Na gaya miki mijina baya sha'awan mata biyu fa. Ba shi da sha'awan ƙara yin wani auren.
Abun nan akwai mamaki. Wai kina nufin baki san mijinki ya yi aure ba?
Kai. Dan Allah Maimuna dena. Wallahi Allah bana so har cikin raina nake gaya miki.
Hey, wonderful. Wallahi mijinki ya ƙara aure.
Dan Allah da gaske kike yi?
Kai?
Da Allah ki daina wannan banzan maganar Maimuna. Ya za a ce mijina ya yi aure ina tare da shi bai sanar da ni ba. Ai ko neman aure yake zai sanar da ni ballantana kuma aure. Dan Allah ki daina bana so. Kar ki so ki haɗa ni da mijina dan Allah.
To yanzu daga gidan amaryan nake kuma ina tafi da hujja. Kin ga kiwaldan da aka raba a gidan amarya da sauran kayayyaki. To ko shi ma wannan din zaki ce ba hoton mijinki ba ne ba? A'a riƙe mana. Ai mun kin san ba ma zancen mu sai da hujja.
Maimuna. Ahmad ne wannan. Maimuna Ahmad. Aure yayi?
Oh, ga zahiri a hannunki kina gani kike tambaya ta?
Hello?
Amaryar nan fa ta shirya tuntuni, kai kadai ake jira.
Dama madubi nake jira ne bani labarin yanayin da nake ciki, kuma yanzu na gamsu.
Ahmad, ka yi sauri ka fito.
Haba Muktar, baka fi ni kaguwa ba wallahi. Ga nan fitowa.
Ahmad, da kuɗi na za ka yi aure? Da kuɗi na za ka min kishiya?
Au, kuɗinki ma ya karɓa?
Maimuna kuɗi na ne da aka raba gadon babanmu. Na bawa Ahmad ya ce mun za mu juya jari. Za mu yi business tare da shi.
To ai ga business nan kin gani. Kina zaune a gida an je an kafa maki babban business a waje kuma za a shigo maki da business gida.
Yana kina mamakin anan ne. Sai ka ce bai taɓa gani na irin wani adam ba?
A'a, ba wai ina mamakin adonka ba ne. Kawai dai ina fargaba ne ina zaka kai wannan adon.
A'a, ba gurin wata zani ba. Mace ɗaya nake da ita a duniyar nan, kuma ke ce ga ki a gidana.
Ka faɗa min gaskiya Ahmad.
Yanzu kina har zaki kokonto akan maganar da zan gaya miki?
Shikenan, na yadda. Amma dan Allah ina so kafin ka fita, ka bani lokaci ko da awa ɗaya ne, na zauna na ta kallon ka.
Ki kalle ni kamar majigi ma ai ni naki ne. To amma kin san matsalar? Gaskiya mutane sun taru suna jira na. Kin ga bai dace a ce ne Sun taru suna jira na ban je ba.
Gaskiya ne, amma ka je ka dawo. Ka tabbatar idan ka dawo zan saka ka a gaban ta kallon ka kaman TV. Haka ne. To yanzu ina roƙon minti kaɗan dan Allah. Ina so na nuna maka kalan san da nake maka. Kaji?
Wayyo, uwar gidana.
Uwar gida kuma?
Kuma amaryata, ki bari mana in ƙarasa zance. Ki in an fara zance ba a ƙarasa ba kuma sai ki shigo.
Yanzu na ji batu. Ina zuwa.
A'a. Lalle wannan abin da muhimmanci yake. Hau na ɓoye shi ake?
Eh mana. In kana so ka gan shi ka rufe idonka.
Allah.
Allah.
To, uwar gidana kuma amaryata. Wani irin iskanci ne wannan? Me haka? Me ma'anar wannan?
Kin lokaci ne? Me ma'anar haka?
Ai ka san ma'anar haka. Baka buƙatar na fassara maka komai. Ni zaka cuta? Ni zaka yaudara? Kuma ka yi tunanin zaka sha a banza?
Ban gane ba.
Ya aka yi na cuce ki? Da ya aka yi na yaudare ki? Eh? Me kike nufi da haka?
Kar ka yi tsammanin Allah bai tona asirinka ba. Duk abin da kake Allah ya tona asirinka na sani. Wato an daura aurenka yau ko? Kana sauri zaka tafi wajen Dina. To bari na faɗa maka, wallahi tallahi ba za ka cuce ni ka ce in baka kuɗi mu yi kasuwanci ka je ka yi aure da shi ba.
Aure a ina ne aure? Au. Dama kin bani rancen kuɗi ne saboda ki ci mutunci na, so kike ki min shari?
Au, au, au.
Eh? In kina son baki kuɗin ki sai ki mini cikin lumana baki kuɗin ki, amma za ki mu wani aika aika.
Malam, kai har yanzu ba za ka daina kifaɗi ba? To ina da hujja akan duk wani abin da na faɗa maka. Waye wannan? Na ce waye wannan ba kai ba ne a jiki? Ba kai ba ne a jiki? To billahi lazi la ilaha illa huwa, ina so ka zauna da zaman saninka na share gonar shuka maka rashin mutunci daga nan har zuwa ranar da za ka yi nadama.
Ni kuma wallahi sai na bijiro da hanyoyin da duk rashin mutuncin da kika yi min sai na mai da martani, sai na gigita rayuwarki wallahi.
Dan Allah Ahmed, bismillah.
Zaki ce na gaya miki.
Mu zuba na ce, mu zuba.
Yar wulaƙanci.
Ah, oho, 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 mu zuba. Haka kawai ba gaira ba dalili malam. Me na maka? Laifin me na maka? Me na talla maka a cikin gidan?
Masifafiyar banza, masifafiyar wo.
Da ka ga masifa, da ka gan shi. Yawwa, ai masifa bata kare ba Alhaji. Matukar ka ce za ka kawo matan nan cikin gidan nan, zaman lafiyanka ko ka warware auren nan ka ce ka fasa, in ba haka ba wallahi tallahi na dinga maka fitina da tijara kenan.
Shikenan. Zan kawo ta gidan nan. Idan za ki kashe ta ki kashe ta.
A'a, na kashe ta?
Eh.
Ai ba abin da haɗa da ita, sai dai kai na kashe ka.
Ko?
Eh.
To shikenan, ga nan kashe ni.
A'a. Sai da Allah tsaya malam, kar ka ɗaura min haki, ka sa a dinga yi da ni a freedom ranar bikin ka na kashe ka.
Kashe ni za ki iya.
Ka bari dai tukunna.
Ko?
Eh.
Kanki ake ji, ni dai na gama magana. In ta zo ki abin da za ki.
To shikenan. Mahmud kenan. Mahmud, kana manta haukana ne. Kana manta wacece ni, shi yasa kake irin wannan abun. Amma mu zuba.
Ƙawata, yanzu kin tabbatar da gaskiyar magana ko?
Na tabbatar Maimuna. Ina fita na samu ya ci kwalliya, ya sha fararen kaya, amma na watsa musu manja.
Kai! Namiji, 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 bai ba! Da yanzu sai dai kiga ana shigowa da kaya da amarya kawai.
Wallahi bai isa ba. Sai dai idan tunanin ya kama mata wani gidan yayi.
Ka! Namiji bai da tabbas.
Kinga, abokin shi ne Muktar yake kira.
To daga mana ki ji me zai ce.
To.
Ahmad, ka fito mu tafi mana. An kira ni an ce amarya fa ta isa gurin nan tintini.
Ai ni ko a mafarki ban taɓa jin namiji irin wannan ba. Maci amana.
Wallahi tallahi Maimuna. Yanzu ne na yadda da cewa namiji bom ne. Zai iya tada mace duk lokacin da ya ga dama.
Tashi kaɗai sai ya tarwatsa ta ma a wajen ta yi fisis.
Ba zan yadda da wannan abun ba. Dan Allah raka ni na faɗa wa uwarsa.
A'a, mu je mana, mu je ai ƙawata. Ai ba zan baki cikin wannan halin ba, mu je.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Hajiya.
Ah, ke ce?
Eh, ni ce.
To. Sannu ku da zuwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim yawa.
Ya Allah. Lafiya lau. Ina gajiya. Sannu.
Sannu Hajiya.
Yawwa.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Sannu.
Sannu.
Yawwa.
Ya aka yi ne?
Hajiya. Wallahi wani abu ne ya ɗaure min kai. Wai Ahmad ya yi aure.
Kina nufin zai yi aure ban sani ba ne?
Wallahi Hajiya da gaske nake. Kin ga shaida nan, kin ganta.
Baki fahimce ni ba. Abin da nake so in gaya miki, ya za a yi Ahmed ya aure bai gaya min ba? Na sani.
Hajiya, kin san Ahmad zai yi aure?
Ƙwarai da gaske.
Amma shine aka ɓoye ni ba a faɗa min ba balle na sani?
Haka ya so. Ni kuma duk abin da ya so ba na hana shi idan habba na ga illa ta gar da Garba. Saboda haka ke ban gama dalilin da zaki ga laifin Ahmad dan yayi aure ba. Eh, shekara ku nawa da shi? Ko batan wata baki taɓa yi ba. Abin da nake nufi bari wannan baki taɓa yi ba, ko kin taɓa yi?
Amma Hajiya ai wannan daga Allah ne ko?
To ai auren ma daga Allah ne.
Wallahi Hajiya auren Ahmad ba daga Allah ba ne. Wallahi daga shedan ne.
Kin ga dakata. Kar ki ƙara cewa auren ɗana daga shedan, sai dai in ke ce daga shedan.
A'a! Hajiya zan yi ɗauki kuɗi na na ba Ahmad zai yi business zan mu rufa kanmu asiri. Ya je kuma ya ƙara aure da shi.
Garan nan kafin haɗuwar ku da shi ba abin da ba shi da shi, ba abin da bai mallaka ba. Tun da ya auro ki komai nasa ya watse ya lalace. Saboda haka dai a taƙaice ke mace ce ke mai kashin tsiya. To ko miliyan 10 ya batar miki me a ciki? A auren ki nawa ya kashe? Auren da ba riba. Ba riba haka na ce, auren da ba riba. Babu wata karuwa. To saboda haka in ma na magana ce ta kawo ku, tashi ku bani waje. A sauka lafiya, ni na shiga ciki.
Ikon God. Ki ce gadon uwarsa yayi, dama ba a bashi tarbiyya ba.
Me yake cewa?
A'a. Gaya mata nake mun biya gidan saukan Alkur'anin ƙawanmu ne, mun manta ba a ba mu carbi ba.
To sai ku koma ki je ki biya ki je ki karɓi carbin. Babu dalilin da za ku zo kuna gaya min ƙananan maganganu a cikin gida. Ku kama hanya ku tafi. Carbi ne baki karɓa ba, to sai ki je ki karɓa. Marasa kunya.